Kashi na 26. Wannan shiri zai koyar da mu yadda ake koyar ladabi. Sami, a gaban ku Malam Salihu ya ce in kula da aji har sai ya ji ya dawo daga inda ya tafi yanzu ko? Don haka babu buƙatar wannan hayaniyar. To a ina ne ake hayaniyar? Don kawai muna ɗan yin wasa ni da Badaru? Ni ne nan babban mai tsaron gida wanda nakan iya sure ƙwallo.
Kai Sami, Fawwas ya yi gaskiya. Ya kamata ka zauna a gurinka.
A'a, ba zan zauna ba. Haka zalika ba zan taɓa bari wani ya gaya min irin wannan maganar ba zan ba. Kuma ina da yancin da zan yi abin da na ga dama a cikin wannan makarantar domin ni ma ɗalibi ne. Shin ko ba haka ba ne, eh Badaru? Tabbas abokina haka ne maganarka, tunda malam baya nan. To amma yanzu ni ne nan malamin ku ai. Haƙƙin kulawa da ku yana hannuna har malam ya dawo. Saboda Malam Salihu shine ya sa ni akan wannan matsayin. Tunda haka ne, ban jin malam yana da buƙatar jakar ɗalibi, domin bai kamata ya ce an ga malami yana riƙe da jakar ɗalibi ba. Yauwa, ni kam ina son wannan jakar tunda ni ɗalibi ne. Lallai da alamu na san Badar baka san me ke cikin jakar nan ba. Ta ɗalibin da a yanzu baya daga cikin ɗaliban cikin aji ne fa. Haba Sami, abin da kake yi ya isa haka mana ha. Ni fa yana son faranta wa abokina Badarin ransa, saboda yana son mallakar wannan jakar. Ba na son irin wannan halin naka fa, ya kamata ka gane.
Amma Malam Sale ya kai ki saurin dawan haka.
Ka rufe jakar nan Badaru, sa'an nan ka mayar da ita inda ka ɗauko ta. Ina matuƙar gode maka Fawwas duba da yadda kai ƙoƙarin kiyaye tsari da na sa, sai dai amma kai Sami da kuma abokinka Badaru. Za ka hukunta mu ne malam? Ƙwarai kuwa, dole na hukunta ku, saboda kun nuna rashin ladabinku ga wakilin da na sanya a kanku. Na yi maka alƙawari Malam Sale cewa zan kasance mai kiyaye doka da kuma binta. Ina son ku sani akwai sauran abu guda ɗaya da ke gabanku. Shin wai kuwa Sami ka san ko menene abin?
Ya sama dole in nemi gafararka ka ji Fawwas. Don Allah ka yi haƙuri. Duk abin da ne maka na yi ne domin wasa.
Shin za ka karɓi uzurin da abokinka ya bayar kuwa Fawwas?
Ƙwarai zan iya karɓa. Idan har ya mun alƙawari kamar yadda Badar ya yi na cewa zai kiyaye haka a gaba, me zai hana ni ni kam na karɓi uzurinsa? Na yi maka alƙawari.
Lalle yana mun koyi wani sabon darasi a rayuwarmu. Wanda baya mu'amala da mutane cikin ladabi, dole ne ya rasa soyayyarsu. To amma lalle idan ɗayan ya kuskure akan haƙƙin wani, ya zama dole ya nemi yafiya da gafarar wanda ya zalunta, matuƙar ya alƙawarin tuba daga kuskurensa. Duba da kun yi kuskure kuma kun nema a yafe muku kuskuren da kuka aikata, ni ma na yafa hukuncin da zan yi muku.